أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna nawa ga wata ne? 17 ko? Ga watan 17 ga watan 2, 2025, 18 ga watan 8, 1446 ko? Wal kinayatu qismani. Kinaya a saki. Akwai kinaya. Muna cikin Izziya ko?
Mun tsaya ne wala yaqa'u talaqu al-makruhati rabi'u.
Mun yi wannan ai.
Nan za a tashi.
Mun yi kinaya. Arrabi'u lafazu aw ma yaqumu maqamahu. Mun yi shi, amma lafazu fa yanqasimu ila sarihun wa kinaya. Wa ma adahuma. Fasarihu ma fihi lafazu talaq ala ayyi wajhin kana, mislu an yaqulu anti taliqun aw anti mutallaqatun, fa yalzamu bi hadha talaq wa la yaftaqiru ila niyyatin, wa mutlaquha wahida illa an yanwi akthara. Sai muka tahi wal kinayatu qismani. Mun yi talaqu sarihun ai ko? Mun yi saki kai tsaye. Shine za mu tahi wal kinayatu qismani. Ita kinaya ta kasu gida biyu. Kinaya a saki. Me kinaya ne?
Kinaya?
Kai dai ka gane aka ce kinaya amma baka fahimta ba ko?
Gane, sai dai.
Ba za ka iya fassarawa me ye kinaya ba.
Kamar ɓoyewa dai abu haka dai yake dai abin dai. Na kasa fassara.
Ka gane dai ko?
Eh, na san kinaya.
Zahiratun wa muhtamila. Akwai wadda za a yi ta a fili.
Na'am.
Ɓaro-ɓaro ka gane saki ake nufi. Akwai kuma muhtamila wadda za a iya ɗaukar cewa saki ake nufi. Za a iya ɗaukar cewa wannan saki ake nufi.
Na'am.
Fa zahiratu, wadda take a fili shine ƙaulika, mutum ya ce anti khaliyatun, ke wofantacciya ce, ke wofantacciya ce, ba ki da kowa, ba zaman kowa kike ba. Ko ya ce wa anti khaliyatun, ke kuɓutacciya ce. To kaga yanzu in mutum ya ce haka, me yake nufi? Kaga saki yake nufi ko? Ya za a yi mace ka ce ba zaman kowa take ba? Zaman wa take? Ko ka ce ke haramun ce a gare ni, ko ka ce ke kamar muhe kike, yadda haramun ne muhe a gare ni, ke ma haramun ce a gare ni. Ko ke kamar naman alade take, yadda yake haramun ke ma haramiya ta ce.
Na'am.
Kaga duk wannan kai tsaye ce ko? Duk da dai wannan ba wai bai cika ambatan wannan a saki ba. Da wannan lafazi mu ba mu fi cika ambatansa ba. Wahiya kasarih, ya ce kaman kai tsaye ne.
Na'am.
Fi annahu la tuqbalu da'awahu, ba za a kira, ba za a karɓi uzurinsa ba.
Bi gairi dalaq, matakar ya ce ba sake yake ne ba, za a yadda ba. Ce ai ba sake yake ba, ya za a yi ka faɗi wannan lafazi kuma ka ce ba saki kake nufi ba? Wal muhtamila, wadda za a iya ɗaukar saki ne ko ba saki ba, misal izhabi, tafi, tafi. Kaga in ta tafi gida ya kira ka ce me kake nufi? A'a, ina nufin ta taho a yi mata faɗa. Ko kuma da kace ta tafi, me kake nufi? Ta sake yake nufi kenan. Wan sarrafi, fice, fice daga gida. Ka kore ta, ka ebo kayanta, ka watso mata, duk baka saki ba. To me kake nufi? Da haka kenan ya halatta, ya dace kenan in an karantu, in dai mutane sun fahimci karatu, idan yarka ta zo ta gida ta ce koro ne, za ka ƙyale, za ka ce to samu guri ki zauna, ka bar abin haka? Ko za ka kirawo mijin ka san matsayinsa?
Za a kira wani.
To yanzu mu ana kiran mijin?
Za a kira.
In ta ce koro ne, sai a ce to samu guri, zai zo, in ya zo ya ji ba a sansa, kuma shi ya ƙi zuwa. Kuma ya ta wata 2, wata 3, ita bata koma ba, ita bata yi, ba a sake ta bata yi idda, ita kuma mijin bai zo ya faɗi matsayinsa ba. To sai a ce, sai a kira ya ce me kake nufi da tafi gidanku, fice ki bar min gidana, me kake nufi? In yace suke yake nufi, shi kenan. In yace a'a, shi da damunsa ta ya sake ta, ya ce ta taho gida, zai zo shi. To kaga ba za a ce saki ba ne ko? Tunda bai ce saki yake nufi ba. Kun gane ko? Fatuqbalu da'awahu, wannan za a karɓi maganarsa, za a yarda da maganarsa. Fi na fihi, idan ya kore ya ce ba saki yake nufi ba. Wa adadihi, ko kuma ya ce shi adadin sakin ɗaya ya yi nufi. Fa idza da annahu arada talaq, idan ya ce shi saki yake nufi, fal mashhur annahu yakunu talaqan, to zance mafi shahara sakin ne. Kun gane? In ya ce saki ne, to sakin ne. Wa amma ma yaqumu maqaman lafazi, amma abin da yake tsayawa matsayin lafazi, fa anwa'un, nau'i nau'i ne shi ma. Min hal ishara al mufhima, ishara da za ta fahimtar da cewa saki kake nufi. Ishara da za ta nuna cewa saki kake nufi. Ya za a yi kai ishara a gane saki kake nufi? Eh? To wannan ishara ɗin, wahiyar mu'tabiratun min al-akhras, za ta zama za a yi la'akari da ita idan bebe ne yayi ko kurma ne yayi. In kurma ya zai yi nuna alama saki? In yi haka ya haka, kaga ya nuna saki ko? To kaga za a iya fahimta cewa saki yake ne. In bebe ne ba zai iya magana ba, ya haka ya haka, kaga an gane cewa saki yake ne. To don haka idan kurma ya yi nuni da haka aka fahimci saki yake nufi, shikenan. In bebe ya nuni da haka aka fahimci saki yake nufi, shikenan. In ba da haka ba, to ya za a yi a gane sakin kurma ko sakin bebe? Ka gani? Amma in yi nuni, to ya ce ishara wadda za ta fahimtar da saki kake nufi. To in dai ga kurma ne ko bebe, to.
To ya wadatar. Amma wanda yake kurma ba kurma ba, ba bebe ba, suka ce akwai saɓani. Ha kawai kai ba kurma ba ne, kai ba bebe ba ne, matar ta ce ka sake ta, sai kai mata haka. Daga ta ce ka sake ta, sai kai mata haka. Ta saku? Ta ce sake ni, sai ka ce to kai haka, kai haka, kai haka.
Shi kenan malam, an gama.
Ka san bular.
A kalmar haka nan dai an sake nan yayi.
Kaga ai kowa ya in yi zo a gurin da matar ta ce sake ni, kai haka, kai haka, kai haka. Ai kowa zai fahimci saki kake ne.
Ya ce a ba ruwana yake nufi.
Eh, ka je ya ce ma ruwansa. Nan tambaye ka aka ce ma to me kake nufi? Me kake nufi? A'a, ca na ce ni babu ruwa na ba zan yi saki.
Yake ta zara.
Ta zauna.
Ta zauna.
Tunda da bakinka.
Kuma da hannun ne kuma yanzu baki ba da amsa.
Eh, an ce kaya haka, kaya haka, kaya haka. Ta ce a yana nufin ni ta je ba ruwa na ba zan sake ta ba. Ko ta je ta na sake ta shi kenan.
Wannan matsa mata aniyarta.
Eh, na jefa mata aniyar ta ta je ba. To amma idan kurma ne kaga shi kaga ai haka shi ne aurensa ko? In kai haka ai kai aure kenan. In kai haka ba. To in yi haka haka.
Aure ya rabu.
In yi haka ba ya rabu ko? To an yano to na dawo yake. Wa fi talaqi, game da saki. Wa minha kitabatu talaq, rubuta saki min alqadir ala nutq, wanda zai iya yin furtawa ya rubuta saki to ya rubutu. To amma akwai hukunci guda uku. Hukunci na farko, fa in kataba al kitaba bi talaq, in ya rubuta saki wa huwa azimun ala talaq, kuma ya gama yadda a zuciyarsa cewa ya saki matar, ya gama sakinta a zuciyarsa, waqa alaihi ma kataba. To kana rubutawa ko ta gani ko bata gani ba, saki ya tabbata. In dai a zuciyarka kace ka sake ta, sannan ka rubuta kana mai gamsuwa da sakin, ka rubuta, to ta saku. Ko ka gaya mata ko baka nuna mata ba, ta saku. Mun gane ko? Mataki ɗaya kenan ko? To. Wa in katabahu, ya ce idan kuma ka rubuta gaira azimi, ba tare da ka yadda ba, ba tare da ka yadda ba, ka yi ƙuduri ba, zuwa ka yi ka rubuta saki. Misali sai ka ce kai wani ka saki matar ka saki ɗaya, sai ka linke takarda kamar da wasu malaman suka ce, sai ka sa a aljihunka, ka tafi biko da niyyar in ka ji lauhi ba sai ka nemi biro ba, da ma da rubutacciyar takardarka. In ka ji lauhi an baka biko ka yaga takarda, in ba baka biko ba ka ba da takardar saki. Kaga ka raba biko? Ba sakin kai ba, amma ka rubuta ko ta kwana.
Ko ta kwana.
Ko ta kwana, amma ka tafi da niyyar in an yadda ta koma ka ji lauhi-lauhi, to ba saki ba, kai saki matarka ba, ka rubuta. Amma in ka ji ba lauhi, za ka danka mata takardarka. Ka raba biyu kenan ko? To abin da mai Izziya yake nufi kenan, duk da wasu malaman sun ce in shi saki ai ba a mar wasa, in dai ka rubuta ko ka bata ko baka bata ba ta tabbata. An gane ko? To nan amma abin da mai Izziya yake nufi, in ka rubuta da niyyar, ba da niyyar saki ba, da niyyar in ka je ka ji tubus tubus to matarka tana nan, in ka ji ba lauhi abin ya gagara ka bata takarda. An gane ko? Falahu radduhu, to zai iya fasawa malam ya bulugul mar'a, matuƙar matar bata kai bata je ba, bata gani ba. Yanzu wani ya taɓa yin haka, ya rubuta saki da niyyar in ya je ya ga biko shikenan, in ba lauhi-lauhi ya bi saki, sai aka ga da lauhi ta dawo, kuma ya saboda tsabar ragon azanci sai ya sa takardar a akwatinsa. Ita kuma ya tafi kasuwa a garin duba-dubansa, ita ma ba ta da gaskiya, ɓarauniya, a garin neman sata ta sato takardar saki. He ko taga takarda, aka je aka karanta mata, ni wani na saki matata. Kuma hine ƙarahin. Kuma hine ya zo aka ce wai ba saki ba ne. Na ce a saki ne, tunda ta karanta ya saku. Dawa ya ce ka aje ta, kuɗi ce da zaka je ka aje ta a daka?
Ba zai yiwu ba.
Ya ce matuƙar takardar ba ta je hannun matar ba, za ka iya fasawa. In ta je hannunta kuma ba zancen fasawa. Amma fa in ka rubuta saki da niyyar saki, malam ya ce ta saku. In ka rubuta da niyyar ka raba biyu, in an samu biko shi kenan, ba samu biko ba ka bata takardarta. Shi ma wani wasu malaman suna ganin dai ka rubuta ta saku, ko ta gani ko bata gani ba ta saku. Fa yalzamuhu, to saki ya tabbata inda ta gani. Walau aqada talaq bi qalbihi, amma da zai kulla cewa ya saki matarsa a zuciyarsa, jaziman ya gama sakinta a zuciyarsa, min gaira taraddudin, bai raba bi ba, amma bai furta mata ba. Fa fi wuqu talaq alaihi, ya ce afkuwar saki a kansa bi mujarrad zalika, saboda wannan ƙudurin da yayi, riwaya ta ne, akwai riwaya guda biyu. Ko sun ce ta saku, sun ce bata saku ba. Kun ga kenan saki ya mataki uku ne ko? Idan ka rubuta da niyyar saki ta saku. Idan ka rubuta da niyyar in ka samu biko ba ka fasa sakinta. In kuma da ba a baka biko ba, ka ɗauki takardar ka bata. Malam ya ce ba saki ba ne. Inda wasu malam suna ganin saki ne shi ma. Ya haka in ka je yanzu akwai wasu jima'a na wani kira ne yake ce mun ya saki matarsa cikin fushi. Bayan ce saki cikin fushi bai saku ban ce ta saku.
Wannan kenan.
Ce an taɓa yin saki ba fushi?
Na fi an yi kisa saki.
Ka taɓa ganin mutum an yi saki ana daɗi? Na ce ai baka fita daga hayyacinka ba. Baka harzuka, baka fita daga hayyacinka ba. Na haka in ba fita kai daga cikin hayyacinka ba, mace ta ce sake ni ka sake ta, ta saku. Ba a wasa da saki. Amma mu Hausawa abu mafi sauƙi shine saki. Ko wasu yaran za su aibata mu, da yawan saki suke aibata mu. Da yawan saki suke aibata mu. Amma ni ban ga amfanin, tunda wata bai matar da zaka je ka auro, ban ga amfanin saki ba. Tunda wata matar ko baka san wacce zaka je ka auro ba. To amma ma a karkara fa saki ba komai ba ne yanzu.
Wasu sun mai da saki ka aura ka saki wannan ba wani abu ba ne. Tunda yanzu in ka samu waɗanda a karkarar nan wanda da ba dan zawarci ba da sun yi kuɗi, ai suna da yawa.
Suna da yawa.
Eh? Ba dan zawarci ba da kayi kuɗi, to suna da yawa. Saboda wani ne kaka ta yi ma zai ga an sha wahala da ta gidan, kuma bazawara ta cinye kuɗi. Kuma ma bai aure ta ba, ko? To amma ana yin haƙuri, kaga ba sai ana yawan su ko wannan yaran da kake gani su Inyamurai da Yarbawa, ai abin da suke suka mu kenan da mu saki ba komai wani abu. Yanzu nan zaka saki mace.
An yi wani mutum ma dai a dangin nan namu, ba ma daɗe a rasu wajen auren 30.
Da suna aihuwa da ya gagayya.
Gaskiya.
Duk wanda ta yi ta yaji baya bin kuɗi.
Ye?
In dai kin tafi kawai kin tafi wata yawa.
To amma masu arha yake samu ko?
A zuwa arha mana kawai dai lokacin nan yana da abun auren ne.
Kuɗi ne dai.
30.
Eh.
Kai ka ji mana.
Kuma ba jimawa aka yi da mutuwa, bai wuce shekara 10 da mutuwa ba. Ya kusa zai kai 15 da mutuwa amma.
To amma wannan ai limamin ma ya gaji mai ɗaura.
Kuma daga ciki akwai wata da ita ma ta yi auren ya kai 20 ita ma.
Ya samu na'iba kenan.
Ta aura, a sake ta aura, ta yi aure ya kusa 20 ita ma. Ita tana nan ma da nan ta zo.
Da walgwalo kenan. Wala ya juzu an ya tazawwaja ar-rajulu imra'a, bai halatta ba mutum ya auri mace, li yuhilluha liman talaqaha thalatha, domin ya halatta ta ga wanda ya mata saki uku. Wala yuhilluha zalika, ita ma bai halatta ta auri mutum din ta yi mara saki kisan wuta ba. Bai halatta ka auri mace dan ka kahe mata wuta ba. Bai halatta ki aure mace dan namiji dan ya kahe miki wuta ba. Bai halatta ba. To wai mai masu wadda ta samu mai ƙoƙarin kare addini ne fa za ta je, amma wasu sai uku masu koma, ko kuwa nan ba a samu.
Koma haka.
Saki uku.
Sai ya saki uku kuma a koma a ci gaba da zama. Ko nan babu?
Ba abin da ya sa za a iya samu, za a yi sakin wasu ba shaidu, wasu ma an yi ukun ba ku sani ba.
Ya sama da
Kuma ya sun mutu, ta tana son mijin ta ce ba uku ba ne, shi ma ya ce yana son matarsa ya ce ba uku ba ne, kuma sun yi uku. Kaga ba za ka yi da su, ka san su ma?
Ai tun ni dai inda mutum ya kawo ya zo guri na ya ce, "Malam, ina tare da matata, na yi mata saki ɗaya kuma na ƙara na biyun, na ukun kuma tsakanina da Allah," to na san ƙarya yake. Tsakanina da Allah ni dai
Ai tun da ya ja ɗin nan.
Na ce mata
Yau. Zai gyara.
Ta ce in sake ta, na ce tafi gidanku. To ni dai abin nan faɗa mata kenan. To kaga in ce to kuma tafi gidanku ya za a yi kai da kace ta tafi gidanku, ya za a yi kai ka zo ka dinga ɗauka saki ne? Kaga ai tunda ba ina in ba rami ya kawo rami, me ya kawo rami ko?
Ban ba rami kawai a ce ba rami.
Eh. To amma mutane ba su tsoron Allah suke ji ba. Ita ma yanzu matan ne yanzu hisa yanzu in dai mace zai aka mata saki uku za ta daɗe bata aure ba. Saboda kowa ya san ya je gurin ta kai wuta za dan kwana kwana za ta mai da shi.
Lallai.
Kisan wuta zai mata. Saki uku in dai mace ce aka mata saki uku to zai wahala ta samu miji da wuri. Ko baka santa ba in dai ka zo zorci wani ya zo ya ce maka saki uku aka yi mata to zaka arci. Saboda ka san asarar kuɗin ka zaka yi ba zama ce. Kuma ma yanzu idan aka ce ka saki mace saki ɗaya, ka sake ta saki biyu, har saki uku, to me za ka ɗauka a jikinta da kuma sai bayan ka yi saki ukun kuma za ka ce wai kana son ta koma.
Wani da ya saki wa matarsa saki uku ya zo guri na, na ce masa sai ta yi azumi. Ai sai ya ai wai sai ta yi wani auren kuma wancan mijin ya sadu da ita sannan za ta dawo gurinka. Ya je ya ce ba zai mai da ita ba. Sai kakarsa take cewa ka mai da matarka, ya ce ba zai mai da ita ba. Ai malamai sun ce ba za ta koma ba, ta yi wani auren. Ita ce to gurin wa ka je kai tambaya? Ya ce gurin Malam Basiru na je, shi yake gaya mu. Ita ce dama dama ka je gurin wannan? Ai kai ma ka san abin da zai gaya ma. Da gurin malama na ka je ba yanzu ya baka azumi ba? Ka yi azumi kenan, in ka yi azumi kenan. To duk inda za ka sallame shi, shi tunda ba sana'a yake ba, to zai gaya ma abin da kake so. Akasarin mutane irin mutanenmu na karkara irin nan haka na jigayen nan ko na hayin tara, mutum zai je koren juma'a koren wani abu ya zo guri na ya tambaya. Ko bayan mun yi sallan juma'a ko dai wani rana fahima mutum ya zo guri na ya yi min tambaya, na ba ya amsa kuma ya ka ga ya kukur kukur ya ɗauko kuɗi zai ba. Ce a'a ba zan karɓa ba. Ya ce a baka ne? Ce a da zuwa kai kai sallama na fito ka ce malam ga wani abu ka ban sadaka zan karɓa. To amma yanzu ka ga na karɓa nan gaban kana da tambaya baka da kuɗin tambaya ba ka ba. Ko ba ka ba ne ba? Tunda yanzu wannan kuɗin tambaya ka ban. To kuma in na karɓa kuma nan gaban in kana da tambaya baka da kuɗin tambaya ba ka zo ba. Mu kuma ba masu ka ƙi zuwa tambaya ko? Kaga an karɓa an tohe wata ƙofar da mutum zai zo ya tambaya. Wa in fasaka ba'dahu falahal musamma, idan aka farke auren bayan ya sadu da ita, hi mijin shi dan akuyan barbarar. Ai haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ai me yi wa mace auren kisan wuta, me yi mata aure ta dan ya kai mata wuta, ai dan akuyan barbara ne. Taisul musta'arun kenan. Na haka an dan akuya ne aka aro shi. To in ba
Irin kala haddin nan.
Kala hardewa.
Eh, garki.
Da haka in aka ɓata auren to tana da sadakinta, ta ci sadakinta. Inda ya sadu da ita ta ci sadakinta. Kuma bata koma gurin mijinta da baya ba tunda haɗa wani abu aka haɗa aka yi cuwa-cuwa aka yi ko? Hi hayarsa aka yi, hi kuma auren kaga bai ɗauri ba tunda babu ba a aure zuwa wani lokaci ko? Duk auren da aka san iyakarsa ba aure ba ne. A ce wai an san ga lokacin da za a rabu, ai ba aure ba ne. Wa man tallaqa imra'atahu, wanda ya saki matarsa salasan sau uku, lam tahilla lahu bi milkin wala nikahi, bata halatta da ko ya mallake ta ko ya aure ta, bai halatta ba. Hatta tankiha zawjan ghayrahu, har sai ta je ta yi wani aure, ta aure wani mijin ba hi ba, kuma hi ma mijin ya sadu da ita. In bai sadu da ita ba ko ta yi auren ma bata koma gidan mijinta na baya ba. Dole sai mijinta na biyu ya sadu da ita sannan za ta, in ta fito daga gidansa sai ta koma gidan mijinta na farko. Sannan in ka saki mace saki ɗaya ko saki biyu, ta je ta yi aure, mijin ya sadu da ita, kai ko haihuwa ta yi a wancan gidan, sannan in aka sake ta ta dawo, ka je ka aure ta, da kuma kai mata saki ɗaya ko saki biyu. To fa in saki biyu kai mata, ta je ta yi wani auren ta dawo, kai kuma ka sake aurenta, to fa igiya ɗaya ka aura, saura igiya ɗaya.
Tana nan.
Wancan biyun bai ruguje ba. Saki baya rugujewa ya kai uku. In kai wa mace saki ɗaya, kana da damar da za ka dawo da ita, baka dawo da ita ba, ta je ta yi wani auren kuma ta dawo, ta fito daga can ɗin ta dawo gida, sai ka aure ta. To in saki ɗaya kai mata da yana nan, saura biyu. In saki biyu kai mata yana nan, saura ɗaya. Amma in saki uku kai mata, ta je ta yi wani auren kuma mijin ya kusance ta, amma in bai kusance ta ba mijin, to ko ya sake ta sakin yana nan, ukun bai je ko ina ba, bai ruguje ba. Na haka ba ta kuma gidanka.
Dole sai mijinta na ƙarshe ɗin, na biyun, dole ne sai ya san ta ya mace. Sai ya kusance ta. Sannan in ta fito ta yi idda sai ka aure ta. Saboda me? Saboda idan yanzu ka saki mace saki uku, sai wani mijin ya aure ta, da ya aure ta bai sadu da ita bai sake ta, to fa ba ta ɗaura idda ba a gidansa. Inda in baka sadu da mace ba bayan ka aure ta ba ta ba idda. To kaga tunda ba ta ɗaura idda ba, kaga in ta komo ba za ta yi idda ba. In ta fito da gidansa ba idda za ta yi ba. Tunda ba a ɗaura iddar ba. To in ba a ɗaura idda ba, to ba za ta koma gidan mijinta na baya ba. An gane ko? Sai mu tsaya nan. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada.
Malam, wata ta taɓa yin irin wannan auren da kisan wuta ai. Mijin da zai kashe wutar ya ce, "Ta, haka kike tsautsayi ya sa ya sake ki har saki uku? To ni ban da sake ki."
Eh, kenan kuwa. To kaji.
Aka ta yi hadda ita kuma saboda rashin kunya hadda kotu.
Kaji.
Kuma ya ce to shi kuma ba zai saki ba.
Shi kuma ya gama shi.
Shi kuma ya gama ce.
Yanzu ya gama shi.
Kuma alƙali ba zai sa ya sake
Ba zai sa ya sake ta.
Ba zai sa ya sake ta.
Alƙali ma ba zai sa ya sake ta ba. Saboda yadda hankalinsa.
To amma yanzu bai ka je ka tarar da wani fa ya yi mata saki uku. Ta je ta yi auren ta fito. Kuma da ta dawo ɗin ma an ƙara uku.
A kai kenan.
Ya zama masifa.
Kaga ya zama masifa. Kuma ya ƙara ukun ta tafi ta je ta yi auren kuma yana jiran ta dawo. To me zama me za a ka yi wa mace saki har hida? Kaga ya kamata ka haƙura kuma. Ba zaunuwa za ta yi da kai ba.
Irin wadda malam aka mu namiji ya saki ya riƙa takarda kuma da aka zo wani ya wuce takarda ya ce ya za a yi haka, kuma ya aka zo aka dinga sulhu a tsakani aka hana takarda aka zaga takarda aka ji wa, amma dole ya furta da bakin sa wannan sakin ya dawo da matar da abun ya yi ko?
In bai dawo da matar ba, ba ta dawo ba.
Ba ta dawo, sai an ya dawo da ita.
Tunda saki ya tabbata.
Yauwa, ta riga ya tabbata, ya riga ya bar wani ƙwace takarda ya zo dan
Idan ya ƙwace takarda. Ai shi ne ka gane su wasu mutane yanzu kamar ya ce mace ce ka sake ta. Ka sake ta sai danginka suka karɓe takardar. Sai aka gyara aka koma sai a je a samu iyayenta a ce to wane kai walinsa iyayensa kenan je wane ya saki wance amma an karɓe takardar an yaga. Amma yarinya an daidaita su ta koma ɗakinta. To kaga su sun san cewa ɗaya ne. Su sun san da saki, kai ma ka san da saki ko? To amma shi ba sani ba, iyayen ba sani ba. Kuma wata yarinyar, wata matar sai an karɓe takardar an yaga kuma ta koma kuma kuna yin faɗa kuma ta tafi gida ta ce ai ka sake ta. Eh? Dama an sake ta. Zama take yi. A kira ka ce i ai an sake ta, wane ne da wane suka daidaita, amma kuma ba za an gaya mana ba, to kaga an ƙara laifi.
An ƙara laifi.
Allah ya samu dace.
Tambaya ta malam nan a cikin karatun ka ne na Muwaɗɗa. Akan bayanin maganar sallama. To ina jin da ko bacci na ɗan ɗauke ni dai da asuba ne nake sauraron karatun. Su mata ne idan suka yi mana sallama za mu amsa ko dai mu ne idan mu bai halatta mu musu ba?
In ta ma sallama za ka amsa, amma kai yanzu ka zo ka samu matar mutane za ka mata sallama ne?
Yawwa, to shi ne.
Yawwa. In ta ma za ka amsa.
Na'am.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.